Ciwon ido Apollo. Ciwon ido Apollo ya samu wannan suna ne a shekara ta 1979 a ƙasar Ghana. Kuma waɗanda suka sa wannan suna suna ganin kumbo Apollo 11 shi ne sila sakamakon faɗowar da ya yi a wannan lokaci. Wannan ta sanya tun daga lokacin ake kiran wannan annobar ciwon ido da Apollo. Ciwon ido Apollo nau'in ciwon ido ne da ya fi siffantuwa ta hanyar sa ido ya yi jajawur, kwantsa, kumburin idanu da sauransu, sakamakon kamuwa da ƙwayoyin cuta na virus. A mafi yawancin lokaci wannan ciwon ido yakan zamo kamar annoba. Bayan ɓarkewar waccan annoba ta farko, masu bincike sun gano ƙwayoyin virus guda uku ne suka fi sabbaba yaɗa wannan ciwon ido, wanda su ne Enterovirus D70, Coxsackie virus A24 da kuma Adenovirus 11. Apollo ciwo ne mai matuƙar saurin yaɗuwa, hakan ya sanya wasu kan ɗauka cewa haɗa idanu daga mai ciwon idon yana iya jawo kamuwa da ciwon. Alamomin kamuwa da ciwon ido Apollo. Alamomin wannan ciwo sukan ɗauki kwanaki 5 zuwa 7. Alamomin suna bayyana ne kamar haka: farawa da jin kamar abu ya faɗa maka a cikin idanu, zubar ruwa daga ido, kumburin idanu, kwantsa ido, ido ya yi ja, ganin dishi-dishi da kuma rashin son ganin haske. A wani lokacin kuma har da zazzaɓi. Ta ya cutar take yaɗuwa? Cutar tana yaɗuwa ne tsakanin mutum da mutum ta hanyoyi da dama. Misali, idan mai cutar ya taɓa idanunsa da hannuwa sa'annan kuma ya yi amfani da wasu abubuwan bai wanke hannunsa ba, kamar mabuɗan ƙofa, har ta kai kai ma ka taɓa idanuwanka ba tare da ka wanke hannunka ba, ko ta amfani da abubuwan da mai cutar ya yi amfani da su, kamar gilashi, ko kuma ƙura da duk wani abu da ke yawo a cikin iska kuma yake iya sauka a kan ido. Hanyoyin kariya daga cutar ciwon ido Apollo su ne: daina shiga cikin taron mutane musamman masu ɗauke da wannan cuta ta ciwon ido, kula da tsafta da sauransu. Kowa yakan iya kamuwa da wannan cuta ta ciwon ido, sai dai masu amfani da banɗakunan jama'a, wuraren wasanni ko musayar kayan sawa a wasu lokutan mabambanta. Mafi mahimmanci shi ne mai ɗauke da wannan cuta ya je asibiti domin ba shi magani da kulawa ta musamman, sannan kuma ya zauna a gida domin kula da lafiyar idanunsa har lokacin da zai samu sauƙi. Zainab Nuhu Na Abba, Waraka Media Concept Development Hub.